Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanku da zuwa shafin Fikira Tech and Crypto. Shafi da yake koyar da harkar cryptocurrency, forex trading, blogging da sauran online tutorials da sauran hanyoyi dai da mutum zai samu wasu kuɗaɗe na ɓatarwa a online. A wannan bidiyo, da izinin Allah, za mu ɗora ne da bidiyon mu wanda muka yi na Forex for Beginners, wanda za mu yi episode 2 na wannan bidiyo. Amma kafin mu ci gaba, muna kira gare ka ɗan uwa, idan wannan shine karo na farko da ka shigo wannan tasha, ko kuma ka taɓa shigowa amma baka mana subscribe ba, ka daure ka duba ƙasa wannan ƙasan wannan bidiyo, za ka ga an rubuta subscribe da jan rubutu, sai ka danna ka yi mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa ka zaɓi all. Hakan shine zai baka dama a duk lokacin da muka ɗora wani bidiyo mai muhimmanci, ko kuma idan muka ɗora episode 3 na wannan bidiyo, za ka gani. Kamar yadda muka alƙawari a episode 1, za mu koyar da ku yadda mutum zai buɗe demo account da kuma sauran risk management a taƙaice, briefly. To insha Allahu yau za mu fara nuna muku a karon farko yadda mutum zai buɗe demo account. Dama mun ce ko MetaTrader 4 da kuma MetaTrader ko MetaTrader 5. To za mu gwada da MetaTrader 4 yadda mutum zai buɗe demo account ya fara trading da shi. Kamar yadda kuke gani, ga MetaTrader nan, wannan shine 4, wannan 5, zan shiga. To gashi nan ina buɗe shi. Da na buɗe shi haka, to kawai abin da zan yi, sai in taho nan gurin, sorry, sai in zo wannan plusing ɗin. Idan na zo plusing ɗin nan farko, idan haka ka tarar da shi, to kawai abin da za ka yi, idan ka tarar da shi a haka, to plusing ɗin nan kawai za ka danna. In baka tarar da shi a haka ba, to ka fara danna nan. In ka danna nan zai kawo ka nan, sai ka danna plusing ɗin nan. Ga plusing nan daga sama ɓangaren dama, zan danna shi. To gashi nan na danna shi, sai dai ina ji network ɗin ne nawa ba shi da kyau. To na danna shi, gashi ya buɗe. Daga nan sai in danna open a demo account. Da na danna, gashi nan MetaTrader quotes demo. To zan taho nan gurin, gashi nan wannan leverage ka ƙyale shi, ka bar shi a 1:100. Sai kuma wannan deposit ɗin nan sai in danna shi. San samu ka bar shi ko dala 5,000 ko 3,000 shine abin da ya kamata ka bar shi. Sai ka danna create. Gashi nan sun ce in specify name. To kawai zan bar shi haka. Zan wuce. Sai phone number, sai email. To gashi nan zan buɗe mu gani. Gashi nan ina buɗewa. Connecting yake, kun san garin damuna. Damunar ta sa yaƙi. To kamar da kuke gani yanzu demo account ɗin ya buɗe haka. So haka shine nan demo account yake buɗewa. Kun ga gashi nan za mu iya ganin shi. Idan to ya buɗe maka haka, kai ka fara ganin waɗannan a wannan, gashi nan dama dala 3,000 as I told you za mu saka. To in ya buɗe maka kamar haka, idan kana so ka shigo da wasu currencies ɗin za ka shiga nan, ko kuma kana so ka cire wani sai ka shiga wannan editing ɗin. To za mu ƙara currencies, misali gashi duk currency ɗin da ban gan shi ba, kun ga bashi babu gold a ciki, babu silver, to kun ga na sassaka su. Sannan zan iya searching irin su BTC. Bari ko ka shiga forex ɗin, in ka shiga duk inda duk za ka ga wa'inda babu su. Duk sai ka saka su in case idan, saboda idan kana so ka yi trading ɗin wata kada ka neme shi ka rasa. To gashi nan na sassaka wa'inda nake gani zan saka, shi kenan. To idan za ka fara trading, yanzu muna so za mu fara da gold. Ga ta nan XAU USD. Za ka danna kan shi sai ka shiga open chart, kai analysis ɗinka, kai hasashe ka ga yaya kake ganin kasuwar, ina take kuma ina za ta yi. Kuma kamar haka a wani awa mun ga kamar tana so ta yi ƙasa. To idan ka ga kamar kasuwar ƙasa za ta yi, yanzu ina gaya muku ne hasashe kamar za ta yi retesting, to za ka shiga idan ka yi hasashen cewa eh kana ganin bincikenka ya baka haka. To amma ku sani shi wannan binciken sai da ilimi ake yin shi. Yanzu kawai tun da gwaji muke, kawai zan gwada placing order, zan danna wannan gurin placing nan daga ɓangaren dama, shine zan gwada placing order. Idan kana da kuɗaɗe da yawa kamar dala 3,000 nan, to za ka iya sa 1.00 ko kuma ka sa 0.5, shine ma dai a shawarce 0.5 ya kamata ka sa. To amma idan kuɗaɗen da muke gashi nan, wannan lot size ɗin shi yake nuna yawan kuɗinka.
Idan shine yake nuna maka yawan kuɗin da za ka shiga kasuwa da shi. To zan danna muku sell yanzu, tunda ina ganin kamar ƙasa za ta yi. Gashi nan na buɗe kasuwa, kun ga. Gashi nan minus $6, minus $8, minus waye da waye. Da haka za ta ta tafiya har in fara ganin profit, ko kuma idan loss ne zai ta yiwuwa in ta ganin loss. To a lokacin da nake placing order, ku kula da wani abu nan gurin. Bayan wannan lot size na nuna muku, za ku ga nan ga farashi nan, bid price da ask price. To nan gurin da kuke ganin jan nan shine wajen da ake saka stop loss, nan kuma shine ake saka take profit. Idan kana so ka saka take profit, to za ka iya zuwa tun kafin ka shiga kasuwa sai ka saka. In kuma kana so sai ka shiga kasuwa ka ga yadda yanayin kasuwa yake za ka shiga, to sai ka saka. Ga deviation nan shi ma kun ga yadda na mai da shi uku. To bari ku ga in yi placing order, amma bari in rage lot size ɗin. Na mai da deviation ɗin ya zama guda uku. To zan danna sell. Sorry, network ɗin ya ƙara komawa. Babu sahihin network a gurin ne shi yasa. To kafin network ɗin ya ci gaba, muna sanar da ku akwai class ɗinmu, physical class wanda muka buɗe a nan jihar Kano, cikin garin Kano, a Jakara Special Primary School. Muna koyar da forex trading, cryptocurrency, blogging, ma'ana haɗa Android app da haɗa application da waye da waye, da video editing da cartoon and animation da graphics design da kuma hanyoyin da ake samun kuɗaɗe da social media. Mun buɗe wannan class ɗin. Ana yin rajista akan form akan ₦12,000 kacal. Zan ajiye muku link na rajista, in mutum yana so ya rajista sai ya shiga ya rajista a ciki akan wannan kuɗi ₦12,000. Idan kuma kana ganin kuma sannan ana iya biyan kuɗin online ido da ido, za ka iya zuwa Jakara Special Primary School ranar Asabar ko Lahadi, ka tambaya waye Malam Labaran, ka ce kana so ka sai form ɗin Fikira. In sha Allahu zai baka form ɗin, sai ka bashi kuɗi 12,500, ka zaɓi course ɗin da kake so. Kowane course yana da darussa guda huɗu banda na cryptocurrency da na forex. To yauwa, zan baku ga deviation nan guda uku, sai in danna sell. Bari mu gani. Idan ka sai wannan form ɗin, muna karatu ranar Asabar da Lahadi daga ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 2. In sha Allahu za ka amfana sosai, musamman forex trading. Sati 5 za mu ba da darussa, za mu ba da horarwa ta sati 5. Duk wanda ya shiga, in Allah ya yarda zai amfana da wannan darasin. Sai dai ga network ɗin still dai yana fluctuating, yana ƙasa. Garin ne garin damuna, sai haƙuri. Bari mu ga sim 2 ɗin, yauwa. Da yiwuwar ya iya yi, to amma shi ma ya ɗan tsaya. To kun ga yanzu gashi nan har ya fara bada profit $12, $15, yana ta fluctuating. To zaka iya zuwa ka kulle kayanka. To amma yanzu ba kullewar za mu nuna ba, za mu zo mu ƙara placing order ɗin can da muke so mu buɗe. Ga ta nan mun buɗe ta. To da muka buɗe ta, gashi nan kun gani ta buɗu. To kun ga yanzu da order mu ta buɗe, za ku ga ita kuma wannan 0.10 ce. To ɗazu da muka buɗe wannan, da kun kula za ku ga minus wajen 8 ce. Wannan ita ta ƙasa minus wajen $8. Wannan kuma kun ga minus $2 ta fito. To dalili shine lot size ɗin wannan ƙarami ne, ma'ana kuɗin da aka shiga da shi. Yanzu wannan in kana dala 1,000 za ka iya shiga da wannan. Wannan kuma kamar dala 3,000 nan ko dala 5,000 za ka iya shiga da wannan 0.50 ɗin. Sannan kuma wanda yake da dala 10, dala 20, dala 30, dala 50 har zuwa dala 100, shi kuma da 0.01 zai ringa shiga. Bari in ƙara shiga order sai ku gani. Wannan gurin, wannan 0.10 ɗin ka mai da shi, kai minus ɗin shi kuma kun ga gashi ya zama 0.01. To sai ka shiga kai sell da shi. Shi ne za ku ga kuɗin kafin a ce kun ga gashi na 0.09 ya fara bada loss. To kafin kai losing ɗin dala 2 ko dala 3 ko dala 5 a nan zai yi wahala. Idan anan ne yanzu da ka gama plus $13 ɗin nan, to idan na shiga da 0.05 shi kuma a lokacin na samu ma dala 1 da wani abu. To haka abubuwan suke. Yawan capital ɗinka shine yawan lot size ɗin da za ka saka. Tunda ka shiga 0.01 da za ka ga ka shiga da ƙananan kuɗi kenan. Idan ka shiga da 0.02, ka shiga da kuɗin da suka fi wannan. In ka shiga da 0.05, 0.1 har 1.00, 10.00 duk za a iya saka. Yanzu da zan saka 10.0 ba zai ɗauka ba. Bari mu gani in placing order.
Za mu ƙara lot size mu gani. Za mu yi sama da shi sosai. Bari ku gani. Kun ga na sa 10.81 ko? To mu sell ɗin ku gani. Bari mu gani. Kun ga not enough money. Kuɗin mu bai kai mu saka wannan lot size ɗin ba. To bari mu ƙara yin placing order mu gani. Mu shiga 1.00. Na san za su iya bamu wannan wataƙila. Bari mu ga. To shi kuma sun ce invalid price. Not enough money yanzu kuma. To sai ka shiga, in ka shiga 0.50 zai buɗe maka. Yanzu da ban placing order nan ba, sai muka shiga da 1.00, to zai iya buɗe mana. Amma shi yasa na gaya muku kuɗinka yayi yawa, don haka ka shiga da ƙaramin lot size. Yanzu look at this. Gashi nan wannan yana plus dala ɗaya da rabi, yanzu ya koma minus $50. To a lokacin da yanzu wannan da zai fara bada profit ya tafi, tunda duk pairs ɗin ɗaya ne. A lokacin da wannan ya bada ribar dala 100, idan tare aka siye su da wannan, to lokacin wannan ya bada ribar shi kuma dala 2. A lokacin da wannan shi kuma za ku gani wannan ɗin nan shi, ko in ce na saman nan ya fi wannan har sau wajen 50. Kun gani, ya fi shi sau 50. To haka ake duba. Yawan kuɗinka shine yawan shagalinka. Kada ka yi tunanin cewa in na saka lot size da yawa zan samu profit da yawa, don haka bari in je. A'a, ba haka za ka yi ba. Kawai ka shiga da lot size 0.01 a matsayinka na ɗan koyo. Amma tun da nan demo account ne, to a demo account ɗin ma shawarar da zan baka, ka koya da 0.01 saboda ka ringa ganin yadda ake samun riba. Yanzu za mu koma mu ga chart ɗin dollar wannan ɗin, ga chart ɗin gold nan. Daga ya haura wannan line na sama zai fara bamu profit in ya ƙasa kenan. In ya haura na ƙasa shi ma ɗayan, duk wani entry in ya haura shi kenan. Da zai ta yin saman nan, to asara za mu ta gani yana ƙirga mana. Ga su nan yanzu ya yi ja. Duk wani blue riba ne, amma kuma red shi kuma ba riba bane ba. To haka shine nan yadda ake placing order a sa lot size. To mu ƙaddara wannan mun samu ribar da muke so, wannan na ƙasan. Sai muke so mu kulle shi a haka. Za mu kulle shi, to sai in zo in danne shi kawai. In sa hannu in danne shi, sai in shiga close order wanda yake gashi nan a sama. Close order. Gashi nan zan danna. Ina danna, gashi nan close with loss. Kana so kai closing da wannan loss ɗin dala 1 ko dala 3, sai in danna kawai yes. Ina danna shi kenan, kun ga ya tafi. Na kulle. To profit ɗina zai hau sama ko kuma loss ɗina ya hau sama. Yanzu in na hau nan, kun ga gashi nan yau trading ɗinmu na yau na yi asarar dala 3. Shine nan abin da za ku gani. Sai number next shine nan. Idan kuma ya zamo cewa sai bayan ka yi placing order kake so ka saka stop loss da take profit, sai ka zo ka danne wannan kan order da kake so ka sa take profit da stop loss, sai ka sa modify order. Modify order da ka zo, sai ka zo wannan jan wajen jan nan. Idan ka zo misali kana so wannan shine stop loss, sai ka sa, yanzu muna 1947 shine price point 52. Kana so ka sa 194 kamar misali 46 shine nan stop loss ɗinka. Sai take profit ɗinka sai ka sa 1952. Bari mu gani. Na ga sun ce ne bai daidai ba, bari mu gani. Ok, bari mu ga. Saboda sell ne shi yasa suka nuna ya zamo cewa wannan shi ya zama TP, wannan kuma ya zama SL. To bari mu sa ku gani. Yanzu kun ga zai modify. To in na shiga na buɗe chart ɗin, gashi nan sun nuna min nan shine stop loss ɗina. Daga ya zo nan za a cire ni da wannan asarar. In ya zo nan kuma za a cire ni da riba. A ko da yaushe stop loss ɗinka baya kai tsawon take profit ɗinka. Aƙalla ka ninka shi sau biyu, ya zama take profit ɗinka ya ninka stop loss sau biyu. Kamar haka ake yi. To in ka saita wannan da ko kana bacci ko wayarka a kunne ko a kashe, daga ta zo farashin da ka ce kawai za a siyan maka da abin da ka siya ɗin. Shine yadda tsarin yake. Ina fatan ana fahimta ta. Sai abu na gaba bayan waɗannan abubuwan, kun ga yanzu mun koyi yadda ake saka TP, mun koyi yadda ake saka SL, sannan kuma mun koyi shi wancan abin da na gaya muku na lot size yadda yake aiki. To idan za ka ƙara placing ɗin wata order ɗin, za ka zo ku duba ne ka ga wanda kake so, ka yi analysis sai ka shiga. Kusan wannan shine abin da za mu yi muku, sai kuma gaban Allah da za mu ɗora muku. Kafin mu ci kafin wannan kuma ina ƙara sanar da ku cewa akwai signal group ɗinmu wanda ko da baka iya analysis ba, in dai ka iya ɗan wannan abun, ka shiga ka yi placing order, ka buɗe, ka yi waye da waye, in Allah ya yarda za ka amfana da shi. Wannan signal group ɗin ana ɗan samun alkhairi yadda ya kamata. So ina ganin ya kamata mutane su shiga wannan signal group ɗin. Bari in baku misalin shi ku ga.
Za ku ga irin gaining da ake sosai. Ana gaining matuƙa da a cikin group ɗin. 2,000 kaɗai za ka biya a wata, amma kuma gaskiya ana samun alkhairi. To kun ga gashi nan wani ma signal ɗin bana kusa ma har ya ba da riba. Bari mu buɗe mashi muku shi ku gani. To you see, gashi nan $40 profit, kun gani. Wanda ya shiga da 0.0 kuma ya samu dala ɗaya da rabi da $1.34. Gashi nan wannan. Duk gashi nan $29, $45 profit, $30 profit, $12 profit, $8 profit, $1 profit, $89 profit. Kun gani, duk trading ɗin yau ne waɗannan. $55 profit. Gashi $45, $24, $120. Wannan trading ɗin jiya ne. $85 profit, $23 profit. Duk waɗannan sun nuna $27 profit, $21, $9. Haka za ka yi ta ganin profit $7. Wannan group namu alhamdulillah haka yake. Ana samun alkhairi yadda ya kamata. Do you see $37? Gashi wannan yana shiga group ɗin kamar ya tura mun ranar Litinin ya shiga group, to ran Talata ya wannan trade ɗin ya samu 70 wajen $5 kyauta a cikin signal ɗin mu. Ga wani $12, $28, $20. To you have to don't miss out. Sannan kuma signal group ɗinmu na physical class a Kano yake, Jakara Special Primary School, ana yin shi ranar Asabar da Lahadi. Shi ma kar ka yi missing ɗin shi. 12,500 naira kada ta sa ka kasa shiga wannan group ɗin. In dai kana da halin da za ka shiga, ko ka koyi forex ɗin, ko ka koyi crypto ɗin, ko ka koyi ɓangaren video editing da cartoon and animation, dukansu are very marketable. Ana yayin wannan courses ɗin. Sai ka duba ka gani, ga kuma blogging na wanda kawai rubutu za ka yi ka riƙa samun kuɗi. Allah dai ya sa mu dace. Kada ku manta kuma subscribe. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.